إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أبا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sa silent. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Litinin 24 ga watan Ramadan shekara ta 1443, wanda shine ya zo daidai da 25 ga watan 4 miladiya ta 2022. Jiya mun ɗauko magana akan kisar Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Muna kan aya ta 30 yau insha Allah ta'ala ita za mu ci gaba kuma. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, tuna musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ni fa zan sanya wani mamayi a ban ƙasa. Qalu, mala'iku sai suka ce ataj'alu fiha, Allah yanzu zaka sanya a cikin ita ƙasa din man yufsidu fiha, wadda zai yi barna a cikin ta, wa yasfiku dima'a, sannan ya Allah ya zubda jinanai, wa nahanu nusabbihu bihamdika, alhali kuma gashi mu muna yin tasbihi a gare ka tare da yin godiya a gare ka, wa nuqaddisu laka, sannan ya Allah muna tsarkake ka. Qala, Allah sai ya ce mala'iku inni a'lamu ma la ta'lamun, haƙiƙa ni na san abin da baku sani ba. Wani saji muka ɗauko magana akan wannan halifa da Allah madaukin sarki ya sanya shi a ban ƙasa, shi Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Mun karanto ayoyi da suka yi magana akan halittarsa daga farkon lokacin da Allah ya fara halittarsa har zuwa lokacin da Allah madaukin sarki ya gama halittarsa. Hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da suka yi magana kan wannan su ma jiya mun kawo wasu game da halittar Annabi Adam alayhi salatu wassalam. A ɗori akan wannan akwai hadisin Abi Huraira da yake cikin Sahih Bukhari, shine hadisi na 2326, yana cikin Sahih Muslim hadisi na 2841. Abi Huraira radiyallahu anhu yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce khalaqallahu adama wa tuluhu 60 zira'an. Allah madaukin sarki ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Tsawon Annabi Adam a tsaye, tsawon shi a tsaye zira'i 60 ne. Zira'i 60 shine daga nan zuwa nan, daga nan farin hannunka zuwa inan gwiwar hannunka, idan aka jera su haka ɗaya akan ɗaya zira'i 60, wannan shine tsawon Annabi Adam alaihi salatu wassalam. A yanzu malamai suka kimanta suka ce kai tsawon pole guda biyu. Sannan thumma qala, Allah sai ya ce Annabi Adam idhhab, ka tafi, fasallim ala ulaika nafar min almalaika. Allah sai ya ce Annabi Adam ka je ka samu wancan tawagan na mala'iku, ka je ka musallama. Ga can tawagan mala'iku, je ka musallama. Fasma' ma yuhayyunaka, sai ka sa kunni ka saurari irin ansan da za su baka. Fa innaha tahiyyatuka, Allah sai ya ce wannan ansan da za su baka ita ce gaisuwarka, wa tahiyyatu dhurriyyatika, kuma ita ce gaisuwar zuriyarka. Da kai da zuriyarka wannan kalmar da za su gaya maka ita ce gaisuwa tsakaninku. Faƙala annabi Adam da ya je samu mala'ikun sai ya ce musu assalamu alaikum, sai ya ce musu aminci ya tabbata a gare ku, aminci ya tabbata a gare ku.
Faqalu, mala'iku sai suka ce, assalamu alayka wa rahmatullah, aminci ya tabbata a gare ka da jin kan Allah da rahamar Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ba mu labari sai ce fazaduhu wa rahmatullah. Su an shi an ce masa ka je ka samu wancan tawagan mala'ikun ka yi musu sallama. Kaga tunda aka ce musu sallama, shi yasa wanda ce aminci sallama a gare ku kenan, shine aminci tabbata a gare ku. Su kuma suka ƙara mishi da bayan amincin Allah, suka ƙara mishi da rahamar Allah tabbata a gare ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fa kullu man yadkhulul janna. Manzon Allah sai ya ce dukkan wani dan adam da zai shiga aljanna ala surati Adam. Manzon Allah ce zai shiga aljanna ne a bisa suran halittar annabi Adam. Falam yazal al-khalqu yanqus hatta al'an. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce to tun daga kan annabi Adam zira'i 60, al'ummarsa ƴaƴansa sai suke ta raguwa, suna ta yin baya, suna ta raguwa, suna ta raguwa. Manzo Allah ya ce har zuwa matakin da yanzu kuka gan mu nan raguwa muke ta yi. Shi yasa malamai suka ce Isra'iliyat ne, labarin kanzan kurege ne. A ce maka wai samudawa saboda girman su, idan ba samudi na so ya dafa kifi ko na so gasa kifi, kawai sai ya tsoma hannunsa a cikin teku sai ya ɗaga sama rana ta gasa masa. A ina? Annabi Adam ɗin da shine farkon halitta ma zira'i 60 ne halittarsa. Ko manzo Allah ya ce tun daga kan annabi Adam al'umma ƴaƴansa raguwa suke, raguwa suke, raguwa suke. Haka kenan tsawon samudawa da adawa kenan bai kai zira'i 60 ba. To ta bai kai zira'i 60 ba za su sa hannu a teku su ɗauko kifi su ɗaga sama rana ta gasa musu? Abinda Allah yake ba na halittar su shine mutane ne manya a halittar jiki, amma tsawon su ba su wuce tsawon babansu annabi Adam ba. Akwai riwayar Imam Ahmad dake cikin Musnad, tana juzu na 2 shafi na 535, ita ma daga Abi Huraira. Wannan riwayar da makaranta dake cikin Sahihain, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana tsawon annabi Adam ne kadai. Ita wannan riwayar dake cikin Musnad za ta gaya mana tsawon sa da faɗin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana tula Adama 60 dira'an. Manzo Allah ya sab'i adru'in aradan, amma kuma faɗin sa zira'i 7 ne. A tsaye tsawonsa zira'i 60, a kwance idan zaka haɗa zira'i haka bakwai, zira'i 7 shine faɗin babanmu annabi Adam alayhi salatu wassalam. Zira'i ɗaya haka, ɗaya haka, ɗaya haka, guda bakwai. Aya. Wata rana muna zaune da Sayyidina Umar, inji Muslim ibn Sa'id al-Juhani, ya ce sai aka tambayi Sayyidina Umar game da ayar da ke cikin suratul A'raf aya ta 172 wadda ma da aka karanta mai ita sosai, cewa wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Lokacin da Allah madaukin sarki ya shafi bayan annabi Adam alayhi salatu wassalam, zuriyarsa gaba ɗaya suka fito. Allah madaukin sarki ya ce da ku zo duniya za ku bautawa? Muka ce Allah kai kaɗai zama bauta. Allah ya ce a'a fa. Suka ce Allah mun shaida kai kaɗai zama bautawa. Allah ya ce kada ku zo fa, ku zo labari ya zo ya canza, ku zo kuna cewa kun rafkana kun manta da alƙawarin da muka yi da ku. Suka ce Allah ba za mu manta ba. To an tambayi Sayyidina Umar wannan ayar me fassarar ta. Sayyidina Umar sai ya ce sami'tu Rasulullahi yus'alu anha. Yace kai mai tambaya, irin yadda ka tambaye ni ina gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ji wani ya masa irin wannan tambayar game da wannan ayar. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna Allah khalaqa adama alaihi salam. Abin da ya faru game da fassara ita wannan ayar, wannan shi ake cewa tafsiri mafi tsada kenan, manzon Allah ya fassara aya. Shi yasa akwai littafi sukutum tafsirus sul, ja tafsirus sul fi tafsirir rasul. Littafi ne wanda aka fassara, aka tattaro ayoyi da manzo Allah ya fassara da kanshi, tafsirus sul fi tafsirir rasul. Da haka sai manzo Allah yake cewa Allah madaukin sarki lokacin ya halicci annabi Adam ya shafi bayan annabi Adam bi yaminihi, da dama, da hannun daman Allah, wakilta da yamin, dama duka hannayen Allah duka dama ne. To ya shafi bayan annabi Adam da hannunsa mai albarka, fastakhraja minhu dhurriyyatahu, gaba ɗaya zuriyar annabi Adam dukkan mu, har kai har ni har ku har kowa, duka sai muka fito. Qala, da muka fito a lokaci ɗaya dukkan mu, Allah sai ya ce khalaqtu haula'i lil janna. Allah sai ya ce ko wayannan tawagar na halicce ku ne domin in sa ku a aljanna. Da za ka ne ta aljanna ba aikin ka ba ne zai baka, tun kafin a halicce ka zo ka fara sallan ma Allah ya riga ya baka dama, kyauta ce daga Allah. Eh, ya ce na halicce ku idan aljanna, wa bi amali ahli aljannati ya'malun. Allah ya ce kuma wayannan tawagar aikin yan aljanna za su na yi a rayuwarsu. Da haka idan suka zo duniya aikin yan aljanna za su dinga yi tukuru. Zaka samu mutum ba zai shirka ba, ba zai kafirci ba, Ba zai sabon Allah wanda zai masa mane ya hana shiga aljanna ba. Duk wani abin da zai hana shiga aljanna zaka samu Allah madauki sarki ya tsare shi. Thumma masaha zaharahu fastakhraja minhu dhurriyatan. Allah madaukin sarki sai sake shafa bayan Annabi Adam. Da ya sake shafa bayan Annabi Adam, sai wasu ƴaƴan suka sake fitowa kuma. Wasu tawaga, wasu ƴaƴan suka sake fitowa. Qala, Allah sai ya ce khalaqtu haula'i lin-nari. Allah sai ya ce wannan kuma ku da kuka fito yanzu a karo na biyu, na halicce ku dan wuta ne. Wa bi amali ahli nari ya'malun. Allah ya ce kuma ku ɗin nan aikin ƴan wuta za ku yi, wasun ku arna ne, wasun ku masu shirka ne, wasun ku masu sabo ne, da haka aikin ƴan wuta za ku yi kuma a wuta zan saka ku. Eh, Allah ka sa ba ma cikin wanda ka lissafa za su yi wuta. Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa idza khalaqa Allahu al-abda lil janna, idan har Allah madaukin sarki ya halicci bawa a dan aljanna, Allah ya halicce ka, ista'amalahu bi amali ahli aljanna hatta yamut. Manzo Allah ya ce Ubangiji zai datar da shi da aikata ayyuka irin na 'yan aljanna har ya mutu. Zaka ga babu shirka, sallah, azumi, ɗawainiya, aikin hajji, duk wani abu da zai sama da'a ne ga Allah, biyayya ne ga Allah, zaka samu kana yi gwargwadon hali. Da ga yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan Allah ya halicce ka dan aljanna, aikin aljanna zaka na yi har ka mutu. Ala amalin min a'mali ahli aljanna, haka zai doge ya dawo mai ayyuka irin na yan aljanna har ya koma ga Allah. Wa idza khalaqa al-abda lin-nari, manzo Allah ya ce idan kuma Allah ya halicci bawa dan ya tafi wuta ne, ista'malu bi amali ahli an-nar, Allah madaukin sarki sai ya datar da shi da yin ayyuka irin na yan wuta. Zaka samu shine shirka, shine sabo, shine kafirci, duk ayyukan da zai kai shi wuta zaka samu a nan yafi dagewa. Manzo Allah yake cewa hatta ya mutu, har ya mutu zai mai ayyuka irin na yan wuta, ala amali min amali ahli an-nar fa yadkhulun nar, zai rayu yana ayyuka irin na yan wuta har ya mutu akan ayyukan yan wuta, kuma sai Allah ya sa shi a wuta din. Wannan yake nuna maka kenan tun farkon halittar dan Adam, tun farkon halittar babanmu Annabi Adam, Ubangiji ya riga ya san tawagar yan wuta, ya san tawagar yan aljanna. Da haka ba wai sai mutum ya zo duniya ba ne zai yi aiki sai ya aiki tafi aljanna ko ya aikin tafiya wuta. A'a, tun lokacin da aka halicci babanka Ubangiji ya riga ya ware tawagar yan wuta, ya ware tawagar yan aljanna. Akwai riwayar Anas tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 3334, yana cikin Sahih Muslim ma hadisi na 2805. Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana cewa wani mutum a ranar kiyama za a ce wa dan wuta, law kana laka ma ala al-ardi min shay'in akunta muftadiyan bihi, inda yanzu a ce duk duniyan nan gaba ɗaya taka ce, gaba ɗaya a ce duniya taka ce, shin ka yadda ka ba da duniya gaba ɗaya dan ka fanshi kanka a cire ka daga wuta a kai ka aljanna? Qala, Anas ya ce sai shi wannan bawan ya ce na'am, ya ce ya Allah na yadda duk abin da yake doron ƙasa yake duniya gaba ɗaya ya Allah na ba da shi, ko da ba na ba ne ma na bayar, a cire na wuta in tafi aljanna ya Allah. Qala, Allah sai ya ce qad aradtu minka ma huwa ahwan min dhalik. Allah sai ya ce na nemi wani abu a wajenka wadda bai kai wannan girma ba, ɗan ƙanƙanin abu na nema a hannunka, ɗan ƙanƙani na nema a wajenka, amma ka kasa yi. Qad akhastu alayka fi zahri adama, lokacin da na shafa bayan babanku Annabi Adam ka fito kai ma muka yi alƙawari da kai, Allah tushrik bi shay'a, Allah ya ce mun yi da kai ba za ka min shirka ba, kai mun alƙawari cewa ƙwarai ya Allah ba zan yi shirka ba. Fa abaita illa an tushrika bi, Allah ya ce da ka je duniya sai ka ƙi ka zo ka min shirka, gashi da ka saba alƙawari na, Allah ya ce ga inda shirka ta kawo ka yanzu gashi ka zama dan wuta. Akwai ruwayar Muslim daga Abi Hurairah shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu yawmin talat fihi shams yawmul juma'a, mafi alkhairin rana da mafi alkhairin yini, mafi alkhairin yini da rana za ta dago a cikin shi ko rana ke dagowa a cikin shi ne yinin juma'a. Me yasa? Mazala sai ce fihi khuliqa adam, a wannan yinin Allah madaukin sarki halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam babanmu, wa fihi udkhila aljanna, a wannan yinin na juma'a kuma Allah ya saka Annabi Adam a gidan aljanna, wa fihi ukhrija minha, a wannan yinin na juma'a kuma aka fitar da Annabi Adam daga gidan aljanna. Shi yasa ita zama ta zanto rana mafi alkhairi a dukkan ranakun mako, dan a rana aka halicci Annabi Adam, a rana aka saka shi aljanna, a ranar ya fito daga aljanna. Akwai riwayar sahihain, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullu bani adam ya akuluhu turab. Manzo Allah ya ce dukkan dan adam ko shi waye, in dai ba annabawa ba, Da siddiƙai da salihan bayi ba, da mutanen Allah na ƙwarai ba. Manzo Allah ya ce duk wani ɗan adam ƙasa za ta cinye naman shi, ta cinye ƙashin shi, ta yi daga-daga da shi. Manzo Allah ya ce illa ajabu dhanb. Manzo Allah ya ce sai abin da ake ce masa ajabu dhanb, shine kan jela. Idan ka sa hannunka a tsakiyar mazaunanka ta sama, zaka ji dan wani ƙashi wadda daga nan spinal cord ɗinka ya tashi, daga nan laka spinal cord ɗinka ya tashi. Wannan ɗan ƙashin da kake ɗan jin shi kaman yana ɗan sukan hannunka ta ƙasa, shine asalin sinadarin halittarka, shine tushen halittarka. Manzo Allah ya ce minhu khuliqa, duk wani ɗan adam daga wannan ƙashin aka halicce shi, wa minhu yurakkab, ran tashin kiyama kuma akan wannan ƙashin za a gina halittarsa. Da haka idan za ka saka a rami, ƙasa za ta cinye jikinka gaba ɗaya. Wannan ɗan ƙashin zumbutun ƙasa Allah ya haramta mata cinsa. Ɗan ƙanƙani ne bai wuce tsakuwa ba, wanda ma sai gane shi a cikin mutane. Ɗan ƙanƙani ne kamar ƙwayar zarra, amma Allah ya san abinsa. Da haka idan aka busa ƙaho, kawai sai ka samu ƙashin spinal cord ɗinka wani ya hau kan wani, wani ya hau kan wani, kawai shikenan spinal cord ya haɗu, kawai sai ka samu ƙashin hannu ya haɗu, ƙashin ƙafa ya haɗu, kai ya zo, nama ya lulluɓe, sai ka miƙe, sai ka fara gudu, sai filin kiyama. Akan wannan za a tada mu. Akwai riwayar da ke cikin Sahih Muslim, hadisi na 2612, yana cikin Muslim Ahmad ma, hadisi na 7279. Abi Hurairah nan ma ya sake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khalaqallahu Adama ala suratihi. Allah madaukin sarki ya halicci Annabi Adam. Wannan hadisin ku kula. Abin da yasa na kawo shi ne dole ya kamata mu rigimar sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya halicci Annabi Adam ala suratihi, a surarsa. Surar waye kenan? Surar Allah ko surar shi Annabi Adam? Allah halicci Annabi Adam ala suratihi, a surarsa. A surar Allah kenan Allah halicci Annabi Adam ko a surar shi Annabi Adam? Wa tuluhu 60 zira'an, tsawon Annabi Adam zira'i 60. Summa qala, Allah sai ya ce idhhab, ka tafi ya Adam, ga can tawagan mala'iku, ka je ka musu sallama. Irin hadisi ne makaranta dazu. Akwai riwayar Adabul Mufrad na Imam al-Bukhari, shine hadisi na 173. Albani ya inganta ta a cikin As-Sahiha, hadisi na 862. Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda yake cewa la taqulanna, ya ce kada ku dinga cewa qabbaha Allahu wajhaka, Allah ya munanta fuskarka. Kada ka kalli mutum ka ce Allah ya muzanta fuskarka ko Allah ya munanta fuskarka, haramun ne. Bawa da Allah ya halicce shi mutum, kada kalle shi ka ce Allah ya munanta fuskarka. Wa wajhu man ashbaha wajhuka, kada ka ce fuskar wanda ya kama da kai ma shi ma Allah ya munantar da fuskarsa. Ba ma kai din ba, wanda ya kama da kai ma to Allah ya munanta fuskarsa. Fa inna Allah azza wa jalla khalaqa Adam ala suratihi. Manzo Allah sai ya ce saboda me yasa aka ce kada, Abu Hurairah ya ce kai me yasa aka ce kada ka ce Allah ya munantar da fuskan mutum? Saboda lokacin da Allah halicci Annabi Adam, Allah halicci Annabi Adam ne a surarsa. Wannan cewar da manzo Allah Allah halicci Annabi Adam a surarsa, sai hadisin ya rikita malamai. Wasu suke fahimtar kamar Allah halicci Annabi Adam a surar Allah kenan, ko Allah halicci Annabi Adam a surar shi Annabi Adam din. Bari mu ji maganganun malamai kai. Al-Qurtubi, Abu al-Abbas Al-Qurtubi, mai littafin Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, sharhin Sahih Muslim ne, ƙarƙashin hadisi na 2028 da yake sharhin hadisin, sai yake cewa qad marra annabi sallallahu alaihi wasallam bi rajulin. Al-Abbas Al-Qurtubi ya ce hadisi ya inganta cewa Maiki sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo wucewa ta wajen wani mutumi, yadribu abdahu. Wannan mutumin yana dukan bawansa. Ana fahimta na? Kamar ni ne nake dukan bawana, sai manzo Allah ya zo wucewa. Faqala, manzo Allah sai ya ce ittaqil wajha. Manzo Allah sai ya ce ubangidan bawan, mai dukan bawan kenan, ka kiyaye fuskarsa, ka kiyaye fuskarsa, duk dukan da zaka masa kada ka yadda ka taba fuskarsa. Fa inna Allah khalaqa Adama ala suratihi. Manzo Allah sai ya ce saboda Allah halicci Annabi Adam a surarsa. Shi yasa Annabi sai yake cewa fi suratul madrub, Allah ya halicci Annabi Adam a surar wannan wanda kake duka ne. Allah halicci Annabi Adam a surar wannan bawan naka da kake dukansa. Ilal madruba min waladi Adam. Al-Qurtubi yake cewa saboda shi wanda kake duka dan Annabi Adam ne ai. Ina fata ana fahimtar maganar nan. Shi wanda kake duka idan ai dan Annabi Adam ne ai. Yanzu aka da kina an da ki dan Annabi Adam. Aka da ki malin an da ki dan Annabi Adam. Kenan kaga idan Allah madaukin sarki ya halicci Annabi Adam a surar da ya halicci Annabi Adam, dan Annabi Adam, in kada ki dan Annabi Adam kenan ka da ki yaron da aka halicci Annabi Adam a surarsa.
Dan dan Annabi Adam ai ya biyo babansa, ta yadda baban shi yana da fuska, yana da hannu, yana da hanci da kumatu da ido da an gane ai. Da haka ka da ki wanda yayi kama da surar Annabi Adam da yake saka, shi yasa yake cewa wajhu hu ka wajhi. Al-Qurtubi yake cewa fuskar wannan bawan da kake duka kaman fuskar babansa Annabi Adam ne. Da haka suna kamanceceniya saboda duk abin da yake fuskar Annabi Adam na halitta, na hanci da baki da kunne ina akwai a fuskar wannan bawan. Fi asalil khilqati, a asalin halittar da Allah ya wa Annabi Adam tun a karan farko, Allah halicci Annabi Adam yana da hanci, yana da ido da kunne da baki. Asalin halittar Annabi Adam a karan farko kenan akwai wayannan abubuwan. Yadda ga fuskar kan abubuwan nan suke, haka fuskar Annabi Adam ita ma ta ƙunshi wayannan abubuwan. To shi ma wannan bawan ya kunsa. Wa wajhu Adam mukarramun. Al-Qurtubi yake cewa me yasa manzo Allah ya ce kar ka daki fuskar bawanka? Saboda fuskar Annabi Adam ta yi kama da fuskar shi wannan bawan wajen abubuwan da ta kunsa. Ita kuma fuskar Annabi Adam da fuskar wannan bawan ta yi kama da shi, fuska ce mai daraja. Allah sa muna ganewa. Fuska ce mai daraja, musharrafun, tana da kima da martaba a wajen Allah. Idh qad sharrafahu Allah bi an khalaqahu bi yadihi. Ta yaya fuskar Annabi Adam ta samu ɗaukaka da daraja a wajen Allah? Allah ya halicci Annabi Adam ne da hannunsa. Annabi Adam da hannun Allah ya halicce shi. Wa nafaka fihi min ruhihi. Dan Allah yana maka darajar Annabi Adam, rai daga cikin rayuka da ke wajen Allah, Allah ya sa wa Annabi Adam. Wa aqbala alaihi bi kalamihi, bayan nan Ubangiji ya kalli Annabi Adam yayi magana da shi baki da baki. Wa usjida lahul malaika, Allah kuma ya sa mala'iku suwa Annabi Adam sujjada. Ai kaga Annabi Adam ba ƙaramin mutum ba ne kenan. Fa idza kana hadha alwajhu yushbihu dhalika alwajhi. Al-Qurtubi sai yake cewa idan dai har ya zama wannan fuskar da kake duka yanzu ta yi kama da waccan fuska ta Annabi Adam, fa yanbaghi an yuhtaram ka ihtiramihi, ya kamata a mutunta ita wannan fuskar da ke jikin wannan bawan kamar yadda ya kamata a mutunta waccan fuskar ta Annabi Adam wadda Allah halicce ta da hannunsa. Kenan bai halatta ko da ɗaya a musulunci ka ɗauki hannu kamar fuskan mutum, haramun ne. Bai halatta ka daki mutum a fuska, haramun ne. Bai halatta ka muzanta fuskan mutum ka ce masa Allah ya munantar da fuskarka. Bai halatta ka ce masa mummunan mai mummunan fuska. An gane ai, fuskarka kamar kaza haramun ne a musulunci saboda waje ne mai daraja mai kima. Wannan ita ce magana Al-Qurtubi Abul Abbas a cikin Al-Mufhim. Fadlullahi Al-Jilani mai littafin Fadlullahi Samad sharhin Adabul Mufrad, shi ma da yake wannan hadisin na faɗa na cikin Adabul Mufrad hadisi na 173 a juz'in sa na fari shafi na 237, ya ce malamai sun yi saɓani game da me manzon Allah yake nufi da khalaqallahu Adam ala suratihi, Allah halicci Annabi Adam a surarsa. Malaman da suke ganin Allah halicci Annabi Adam a surar Allah sai suka ce to ba zai a fassara maganar ba, sai suka ce kowa ya ja baki ya shiru. Ta ya zaka ce Allah halicci Annabi Adam a surar shi Allah din? Sai suka ce alwaqfu, mun yi shiru, ba za mu ce ko ba, dan ba wanda ya san tawilin wannan fasarar sai Allah. Wa malamu tawilahu illa Allah, ba wanda ya san me Allah yake nufi da wannan maganar sai shi Allah, ya sa aka yi shiru. Wasu malamai suka ce a'a, as-suratu a nan as-sifa, Allah ya halicci Annabi Adam a surarsa, ai ala sifati Adam. Kina Allah ya halicci Annabi Adam a surarsa, kina a surar shi Annabi Adam din, ba a surar Allah ba. Eh, an gane ai. Yaya har ma suke cewa ala sifatihi, Allah ya halicci Annabi Adam akan sifar da kaga Annabi Adam, akan sifar da ka gankan nan, kana da idanuwa biyu da hanci biyu da baki a nan da kunne a nan, wannan sifar da kake da ita yanzu irin wannan sifar ne Allah halicci Annabi Adam da ita. Da haka Allah halicci Annabi Adam akan sifarsa da wayannan sifofi a jikinsa din. Alwajhu, Allah ya wa Annabi Adam fuska. Wal hayatu, Allah ya wa Annabi Adam rayuwa, Allah ya wa Annabi Adam ilimi da kudura da ji da gani da duk abubuwan da suke da alaka da ɗan adam da kake ganin cika ne ga ɗan adam ya zama yana da shi, to Allah ya wa Annabi Adam wannan sifofin. Annabi Adam ke yana ji, yana gani, yana da baki, yana da zuciya, yana da rayuwa, yana magana, yana ɗaukan abu, yana tafiya. Da haka duk abin da ka gani Allah ya maka a jikinka kamala ne, to Allah ya wa Annabi Adam akan wannan sifar. Shine Allah ya halicci Annabi Adam a surarsa mai cikakkiyar kamala. Kina Annabi Adam ba gurgu ba ne, ba makaho ba ne, ba bebe ba ne, ba kurma ba ne, ba kuturu ba ne. Duk abin da ka san dan adam ya zama yana da shi kamala ne a halittarsa, to Allah ya wa Annabi Adam. To shine abin da Allah yake, Allah ya halicci Annabi Adam a surarsa kenan kamil da kai Allah halicci shi mai cikakkiyar halitta. A jikinsa babu tawaya. Shi yasa ma Fadlullahi Jilani yake cewa wa hadhihi al-ashiya, wayannan abubuwan da Allah ya sa a jikin Annabi Adam kuma kai ma yanzu gashi an saka a jikinka, ya ce fa innahu ala wajhil amana la ala wajhil hiba.
Allah ya saka a jikinka ne, ba wai kyauta Allah ya baka ba fa. Ka riƙe wannan maganar. Idanka, hancinka, bakinka, kunnanka, hannunka, kafarka, duka Ubangiji ya saka maka su, ba wai kyauta Allah ya baka ba. Amana ya ajiye a jikinka. Wallahi malam, shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce fi kulli shay'in amana. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa baina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamala al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce hakika mun bijar da amana masammai da kasai da duwatsu, suka ce Allah ya sun ta mana gina ba za mu iya ɗauka ba. Dan adam ya ce shi kuma ya ji ya gani a bashi. Wa hamalaha al-insan. Dan adam ya ce a bashi zai iya. Allah ya ce abun mamaki, innahu kana zaluman jahula. Dan adam mai zaluntar kansa ne, mai jahiltan al'amura ne. Ya zai ce a bashi amana? Abin da ake nufi da amana, dan Abbas ya ce ido amana ne, hanci amana ne, baki amana ne, kunne amana ne, hannu amana ne, kafa amana ne, cikinka amana ne, farjinka amana ne. Shi yasa Fadlullahi Jilani yake cewa la yasta'miluha illa ala hasb mardatillah. Bai halatta ka yi amfani da ɗaya daga da wayannan gaban da Allah ya aje a jikinka amana sai a wajen neman yardan Allah. Kenan ba a yadda ka saba Allah da idonka ba, ba a yadda ka saba Allah da hannunka ba, ba a yadda ka saba Allah da bakinka ba, ba a yadda ka saba Allah dukka. Shi Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce da kunnanka da jinka da ganinka da zuciyarka, Allah ya ce wallahi tallahi sai mun tambaye ka, dan amana ce muka aje a jikinka. Idan ka yi aiki da su ta hanyar da ta dace, Allah ya ce ka samu tsira. Idan ka yi aiki da su ta hanyar da bata dace, hanyar sabon Allah, Ubangiji ya hukunta ka gwargwadon laifinka. Wannan ita ce daga cikin fassarar da malamai suka yi. Akwai ta fassara daban cewa khalaqallahu Adam ala suratihi. Allah ya halicci annabi Adam a surarsa. Ai fa kama anna Adam makhluqan, kamar yadda ka san shi annabi Adam din halittarsa aka yi, fa sifatihi kadhalika makhluqa, siffofin jikinsa ma gaba ɗaya Allah ne halicce su. Kenan Allah ya halicci annabi Adam akan surarsa, akan surar shi annabi Adam din kenan. Abinda Allah yake nufi, yadda ka san shi gangan jikin annabi Adam halittar Allah ne, to surorin jikinsa na tsayinsa, faɗinsa, an gane ai, kaurinsa, hancinsa, kansa, su ma halittar Allah ne. Mun gane nan fasara ita ma? Wasu daga cikin malamai suka ce akwai ta fassara daban. Ita ce Allah madaukin sarki khalaqa Adam awwal maratan basharan. Shi annabi Adam Allah halicce shi a karan farko a gangan jiki aka halicce shi. Magana bambancin nan. Duk wani mu a nan ba halicce shi akan gangan jiki ba. An halicce mu ne akan digon mani da kwan iyayenmu mata. Haka ne ba? Amma shi annabi Adam ba wannan ba ne tsarin halittarsa. Tsarin halittarsa shi gangan jiki karan farko ma aka halitta kawai. Dan haka kenan sai ya zamanto mutum ne tsayayye. Tsawon shi zira'i 60. ‘Ya'yansa amma sai zama ba haka Allah maɗaukin sarki tsara halittarsu ba. Da haka shi annabi Adam haka ya rayu a tsaye zira'i 60, haka ya koma ga Allah a tsaye zira'i 60. Shine abin da Allah ya yake fi Allah ya halicci annabi Adam a surarsa zira'i 60. Ku riƙe wannan fasarar. Ta fito fili ba? Allah ya halicci annabi Adam ala suratihi kenan Allah ya halicci annabi Adam a surarsa zira'i 60. Ku kenan Allah bai halicce ku akan surar ku ba. Kai da Allah ya tashi halittanka sai aka halicce ka da wani ruwa yana yawo a cikin mahaifa, can ya zo ya zama tsoka, ya zama gudan jini kai, ya zama tsoka, ya zo zama yaro, aka haife shi sai dai ya kwanta ya kwanta, can ya fara zama, can ya fara rarrafe, can kake girma, kake girma, kake girma, har ka zo ka gama girman ka, sannan ka fara kankancewa. Kaga kai kenan ba halicce ka akan surar ka da za ta ƙure sannan ka koma baya ba. Ai kaga akwai girman da idan mutum ya kai peak da ake sha shekara 40, hatta idza balaga shida wa balaga 40 sana. Lokacin da kai shekara 60 ai baya za ka fara komawa ai. Ko saboda estrogen level na jikinka zai fara yin baya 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 baya. Da haka wannan baya bayan da kake ka ƙure kenan. Surar halittarka da Allah ya tsara ma ka ƙure ta. To shi annabi Adam ba abu wannan tsarin na yana ƙarami ya girma ya girma ya girma sannan ya koma baya ba. Shi yasa Allah ya ce Allah halicci annabi Adam a surarsa, a haka yake a tsaye cak, kuma haka ya mutu. Babu wani maganan ya girma ya girma ya girma tukunne ya ƙure zira'i 60, a'a. To shi yake nufin Allah ya halicci annabi Adam akan surarsa, shine ma'anarsa zira'i 60. Amin ya hayyu ya qayyum. Wanda kuma shine ikhtiyar na Sa'ad Yusuf Abu Aziz a cikin littafin sa Qissasul Qur'an shafi na 15. Muhammad Al-Usaimin a cikin sharhin Aqidatul Wasitiyya nashi shafi na 56 ya ce duk wani abu da za mu ji Allah madaukin sarki ya kira dan Adam yana da shi, sai Allah ya ce to Allah ma yana da shi. Ya ce to ka riƙe, babu wani abin jikin dan Adam da Allah yake da shi Kuma ɗan adam ma yana da shi, kuma ya zama irin na Allah. Ba iri ɗaya ba ne, kawai suna ne haɗa su. Mu je suratul Shura aya ta 11.
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
A nan kaga Allah madaukin sarki da yake magana akan halittar mutum. Allah da ya magana fadiris samawat, Allah shi da ya kage halittar sammai da ƙasai, ya halicci sama ba tare da ya ga misali a wajen wani ba, ya halicci ƙasa bai ga misali a wajen wani ba, ya halicci ɗan adam bai ga misali a wajen wani ba. Allah sai ya ce to shi Allah nan da aka ce ku bauta masa laisa kamithlihi shay, babu wata halitta da ta yi kama da Allah, babu ita. Wa huwa as-sami'ul basir, Allah mai ji ne mai gani ne. Me yasa wasu ne ka wannan ayar? Mun faɗa a baya cewa daga cikin fassara da aka wa Allah ya halicci Annabi Adam ala suratihi, muka ce Allah ya halicci Annabi Adam yana ji yana gani a surorin wasu halittu da Allah yana da shi, kuma ya ce Annabi Adam yana da shi. To amma ka sani jin da aka ce Allah halicci Annabi Adam a surarsa ta Allah yana ji, Annabi Adam yana ji, Allah yana gani, Annabi Adam yana gani, Allah yana da rai, Annabi Adam yana da rai, Allah yana da hannu, Annabi Adam yana da hannu. Dukkan wayannan abubuwan ba irin na Allah ba ne. Shi yasa Allah ya ce laisa kamithlihi shay, babu wani abu da yake kamanceceniya da Allah. Suna ne kawai, Allah yana ji kai ma kana ji, suna ne ɗaya, amma jin ba iri ɗaya ba ne, ganin ba iri ɗaya ba ne, hannun ba iri ɗaya ba ne, komai ba iri ɗaya ba ne. Allah ya sa mu fahimta. Sannan Allah madaukin sarki, wasu malamai suka ce Allah ya ce Allah ya halicci Annabi Adam ala suratihi, a surarsa. Suka ce a hadisin haka yake daidai ne, Allah ya halicci Annabi Adam a surar Allah ne, ba a surar shi Annabi Adam ba. Me yasa? Suka ce jingina surar Annabi Adam zuwa ga Allah ba wai ana nufin surar yadda kaga Annabi Adam haka Allah yake ba, a'a, Allah ya jingina surar Annabi Adam zuwa ga shi zatin Allah ne dan ya nuna mana girma da darajar shi dan Adam din. Allah ya ce Allah ya halicci Annabi Adam a surarsa, a surar Allah. A surar Allah kenan saboda a girmama darajar ɗan Adam, duk da an san babu wata sura irin ta Allah aiko a jikin ɗan halittar babu, amma Allah ya jingina halittar ɗan Adam zuwa ga halittarsa ne don ya girmama ɗan Adam. Misali, ai Allah maɗaukin sarki yakan faɗa abubuwa wadda ba su ma kai ɗan Adam daraja ba, amma Allah sai ya jingina su zuwa ga shi kansa Allah ɗin. Me yasa Allah yake haka? Dan ya nuna maka darajar wayannan abubuwan. Kan misali, Allah maɗaukin sarki ya ce bawan Allah, sai jingina bawa zuwa ga Allah don yana maka girmar darajar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suratul Jin aya ta 19.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Anan Allah ya ce annahu lamma qama Abdullahi, kaji? A yayin da bawan Allah, sai manzon Allah ya ce, kaga manzon Allah ne Abdullah, bawan Allah, sai Allah ya jingina bautar zuwa ga jikin Allah. Bautan manzon Allah din kasancewa shi bawan Allah, sai Allah ya jingina ga jikinsa. Ya dawo kadu ya kuna alaihi libada. Sannan ba wannan ba, ɗakin Allah ma Ubangiji ya jingina ɗakin Ka'aba zuwa ga jiki, zuwa ga zatin Allah. Misali cikin suratul Quraysh aya ta 3.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Allah ya ce Qurayshawa da Larabawa da mutanen duniya gaba ɗaya su bauta wa Ubangijin wannan ɗakin. Sai Allah ya ce rabba hadhal bait, Ubangijin wannan ɗakin. Kaga ɗakin Ka'aba da Allah ya jingina ɗakin zuwa ga shi Allah, sai ɗakin ya daraja, ya girma, ya ɗaukaka. Har in gane sannan bayan nan ga taguwar Annabi Salihu, kaga dai dabba ce, amma sai Allah ya ce dabbar Allah, taguwar Allah. Allah ya sa mun gane. Mu je suratul Shams ayat 13. Wa qala lahum rasulullah.
وقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Wa qala lahum rasulullah, Annabi Salihu sai ya ce musu naqatallahi, wannan fa taguwar Allah ce. Ku gane? Taguwar Allah ce. Me yasa aka ce taguwar Allah? Ai Allah bai taguwa. Me zai hawaye da taguwa? Me za ta masa? Amma ce taguwar Allah ce saboda a nuna wa muta arnan annabi lokacin Annabi Salihu girma da daraja da ɗaukaka da ƙimar wannan taguwar. Sai aka ce naqatallahi, taguwar Allah, wasu kuyaha, ku kiyaye ruwan shanta. Ran da aka ce yau ku sha, Ita ranar ba za ta sha ba, gobe za ta sha, ku ba za ku sha ba. To ku kiyaye taguwar Allah, kada ku kashe ta, kada ku taɓa ta ranar shan ruwanta, kada wani ya zo ya ce kuma zai sha ruwa tare da ita. Kaga sai aka ce taguwar Allah. Me yasa aka ce taguwar Allah? Dan anna darajarta da kimarta da martabarta. To sai wayannan ma matalo sai me yake cewa an ce khalaqallahu Adama ala suratihi. Allah halicci annabi Adam a surar Allah ne, ba wai kamar annabi Adam ta yi kama da kamar Allah, a'a, saboda anna maka girma da darajar annabi Adam ne kawai, shine hikimar. Kamar da aka ce ɗakin Allah, taguwar Allah, bawan Allah, dan anna maka girman abin ne kawai, shi yasa aka faɗa haka. Allah ya sa mun fahimta. Sannan wasu daga cikin malamai suka ce Allah masarki halicci annabi Adam a surarsa, abinda ake nufi shine Allah halicci annabi Adam a bisa mafi kyawun halittar shi annabi Adam din. Kenan duk yadda za ka yi tunanin a halicci ɗan Adam a sura mafi kyau, a tsari mafi kyau, a zube mafi kyau, komai a sa shi inda ya dace a jikin ɗan Adam, to haka Allah halicci annabi Adam. Shine abin da Allah ya faɗa cikin suratul Araf aya ta 11, wa laqad khalaqnakum.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
A nan kaga sai Allah ya ce walaqad khalaqnakum, haƙiƙa mu muka halicce ku, inji Allah, thumma sawwarnakum, Allah ya ce sannan mu ne muka tsara halittar ku, muka gyara ku kuka zama a yadda kuke a tsayen nan, hannunka a ta haka, kafarka inda take, hancinka a nan, idanka a nan, bakinka, hancinka, kominka a inda yake. Allah ya ce muka tsara ku a haka. Wannan malaman sai suka ce abinda Allah yake nufi da Allah halicci annabi Adam a surarsa kenan a sura mafi kyawun halitta na komai an sa shi a inda ya dace. Allah sa muna ganewa. Wannan ayar da muke kan karantawa, dukkan malamai suka ce ta yi raddi ma Charles Darwin theorem, the theory of evolution. Wannan ayar ta yi raddi ma theory of evolution wanda Charles Darwin ya inventing, an gane, a 1658, cewa asalin ɗan adam an same shi ne from the Big Bang theory, an same shi ne daga wata fashewa da ta faru, wadda mun karanta wata aya a nan. Allah, an gane, Allah ya ce anna samawati wal arda kana tarasqan fa fataqnahuma. Allah ce da sama da ƙasa a ɗamfare suke a waje ɗaya, sai muka buɗa su, shaki ce da Big Bang theory. To shi Charles Darwin sai ya ce asalin ɗan adam ya faro ne daga wata tsutsa. Lokacin da sama da ƙasa suke haɗe a waje ɗaya, tsakaninsu an samu composition of chemicals, an samu haɗuwan chemicals, tunda abu ne a cushe a waje ɗaya, cikinsu akwai wani gas, akwai iska haka kaɗan da take shiga, to ɗan particles, ɗan ƙwayoyin halitta haka da suke shiga ciki, kamar irin ƙura da datti da waye, yadda dai ka san idan datti ya datti akan mace yakan zama kwarkwata ko? Kaga ai asali ba abu mai rai bane ya samar da kwarkwata, ai datti ne ya cure zama kwarkwata. To shi Charles Darwin sai yake cewa asalin lokacin da sama da ƙasa ke ɗamfara a waje ɗaya, akwai air spaces, akwai hanyoyin da iska ke shiga tsakanin halittar sama da halittar ƙasa. Da aka samu wannan ɗan iska ke shiga da ɗan datti da ɗan particles da ke tsakani, kawai sai aka samu cushewar wannan dattin da ya shiga a waje ɗaya, sai samar da wata jirsum. Jirsum shine ƙwayar halitta yar ƙanƙanuwa mai rai, kamar ka ce ƙwarƙwata, ai tsutsa. Ita wannan tsutsar, yace lokacin da aka samu Big Bang theory, sama ta yi sama, ƙasa ta tsaya inda take. Yace daga nan wannan tsutsar sai take girma. A cikin inda da sama da ƙasa suka cushe suka haɗu haka, wannan ce sama, wannan ce ƙasa, tsakiyansu yace akwai liquid, akwai ruwa, wanda ruwan nan ya samu ne daga oxygen compound da hydrogen compound da ke shiga tsakanin halittar sama da ƙasa. Kenan sinadarin oxygen da sinadarin hydrogen da yake shiga, wanda shine compound ruwa ko H2HO, shine H2O H2O H2O, H a sama, 2 a ƙasa, 0 O a sama. To sai aka samu da sinadarin ruwa. Ita tsutsar sai ta samu wannan ruwan, sai take rayuwa a cikin shi. Da take rayuwa a cikin wannan ruwan sai take girma, saboda ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. To sai take girma a cikin wannan ruwan. Da take girma a cikin wannan, tana tafiya tana tafiya, yace sai ta canza halitta, saboda ta samu iska isasshiya, dan sama ta koma sama. Duniyar kenan ta zama yadda kake ganin ta yanzu, tana shan iska isasshiya, ga abinci tana samu na ƙwari. Kawai tsutsan nan sai take girma. Da take girma sai ta samar da, sai ta zama kwaɗo, difda, ta zama kwaɗo, frog. Daga ta zama kwaɗo, kwaɗon nan yana girma yana girma, sai ya koma kifi. A shi maganan Charles Darwin. Wannan maganan tana cikin littafin Qisasul Qur'an na Sa'ad Yusuf Abu Aziz, ya kawo ta a yadda nake karanta ta haka.
Yace sai fa samakatun, sai ya koma kifi, dan faqiradan, daga nan sai ya koma biri, daga biri kuma shikenan sai jilashi ta faɗi. Da yana tafiya a sunkuye sai ya tsaya, jilashi ta faɗi, sai ya koma mutum. Wannan shine abin da Saisu Abu Aziz ya nakalto daga Charles Darwin theorem. To amma wannan maganar Qur'ani ya yi raddi akan ta, saboda kaga ayar da muke kai da Allah madaukin sarki ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan maganar Qur'ani ya kareta ta. Ba wani dan ba dan adam bai faro daga wani tsutsa ya zama kwado, ya zama biri, kifi, ya zama waye, mutum. Ba haka abin ya taso ba. Dan adam an halicce shi tun a karan farko a dan adam kawai santa. Ba wani maganan wani kwaro, wani kifi, wani tsutsa, wani kwado, wani waye, duk babu wannan. Allah halicci dan adam ne haka. Shi amma abin da yasa yake wannan, har ma Salihu Abu Aziz yake cewa za mu yi kalubalantar Charles Darwin theorem, mu ce kenan yana so ya ce mana, an san kuɗin cizo a nan? Burgus, kuɗin cizo. Yawwa, kenan yana so ya ce mana watan wata rana inda mun ajiye kuɗin cizo muna kiwon sa, wata ran zai girma ya koma giwa kenan. Ah, tunda an ce ƙwaro ne ya girma ya koma kwado, ya koma kifi, ya koma biri, ya koma mutum, kenan watan wata rana kuɗin cizo ma zai koma giwa kenan fa, a maganar Charles Darwin. An gane wasan, kun ga wannan radin da shi Salihu Abu Aziz ya masa ko? Yace sannan duk abin da yasa yake faɗin wayannan maganganu, inji Salihu Abu Aziz, ya ce saboda kawai yana daga cikin wadda suka yadda da yan nature, kenan babu wani abu Allah, komai haka yake gudanar da kanshi da kanshi kawai, komai sai a ce ma kawai nature ne. Shi yasa su ba sa yadda mutum yana mutuwa haka kawai. Dole mutum ya mutu akwai sababi, akwai abin da ya kawo mutuwar kaɗin, amma wai haka kawai dan adam ba zai mutu ba, dan babu wani ƙarewar kwana su a wajen su. Eh, babu wani abu ƙarewar kwana, babu kwanan ka ya kare. Kawai yadda duniyar da ya ganta haka tana tafiya kawai haka da kanta da kanta take tafiya. Mutane su suke juya ta, yasa ake cewa kar ana ƙone ƙone da yawa, saboda za a samu pollution, za a samu waye, climatic changes, abu zai canza. In kuna haka za a samu ruwa da wuri, duniya za ta canza. Ku dinga yin abubuwa da za su dinga tada zafi, yawan ƙone ƙone, ƙone ƙonen wuta, zafi ya tashi ya sama, hadiri zai haɗu da wuri, a yi ruwa. Su suna ganin kawai komai dan adam ne yake tsara komai shi da komai shi a duniya. Daga cikin inventions ɗinsa wadda gaba ɗaya sun ci karo da Ƙur'ani, wannan ayar ita kaɗai ta yi raddi ma wannan theorem ɗin gaba ɗaya. Ƙudurin shi musulmi ya yadda da wannan theorem ɗin kafirci ne, dan ka yadda cewa ba ɗan adam Allah ya fara halitta ba, wani tsutsa ne tukunna ya girma ya girma. Wannan yadda da wannan kaga kana ƙaryata Ƙur'ani ne. Allah sa muna ganewa. Har ma suke cewa da ability to walk, shi a maganar Charles Darwin ya ce wai ability to walk, ɗan adam damar ya samu ya tafiya wai on two legs, akan kafafuwa guda biyu, evolve over 4 million years. Asali wai dan adam da ba akan kafa biyu yake tafiya ba, dan adam yana tafiya ne akan kafa guda huɗu. Kaga yana so ya ce dan adam ya tafiya irin ta biri kenan a baya, dan biri kaga yana tafiya ne kan hannu guda biyu da kafa guda biyu, kaga yana tafiya kan abu guda huɗu ne. Yace amma sai dan adam ya samu damar ya tafiya kan kafafuwa guda biyu ne, tsaya cak da kafafuwansa. Yace wannan fa kwata a lokacin da shi yake inventing wannan theory, ya ce wannan abin ya faru ne a shekara kamar miliyan 4 baya. Shekara miliyan 4 baya ne dan adam jelar shi ta faɗi, ya miƙe tsaye, ya bar tafiya da kafafuwa biyu da hannu biyu, ya kuma tafiya da kafafuwa kawai a shekara miliyan 4 baya ne. Sannan yake cewa wai other important human characteristics, abubuwa masu mahimmanci na aikace-aikacen da dan adam yake yi, such as large and complex brain, kamar a ce kwakwalwar shi zama tana da faɗin tunani kuma ta iya sarrafa abubuwa da yawa a lokaci ɗaya. An gane, kwakwalwarka yanzu nan kana rubutu kuma kana tunani kuma kana ma cin abinci, abubuwa a lokaci ɗaya kake yin abubuwa da yawa da ƙwaƙwalwa ɗaya, duk kana yin tunani a lokaci ɗaya. Yace wannan wai ya faru ne kuma sannan wai ɗan adam da bai da yare, dan adam da ba shi da yare, an ability to develop language, dan adam ya samu wani dama da zai iya developing language, how he can speak. Bahaushe na magana da Hausa, Bature na magana da Turanci, Baba yana magana da Baburanci, an gane ai. Eh, kowa yana magana da yaren da yake yi. Dan adam da asali bai da yare. Wannan kuma ya ƙaryata wa allama Adama al-asma'a kullaha. Allah ne ya karantar da Annabi Adama yarurruka gaba ɗaya. Dan asma, malamai sun mata fassara, akwai asma'ul ashiya, akwai al-lughat. Wa allama Adama al-lughat kullaha. Allah ne ya karantar da Annabi Adama yarurruka gaba ɗaya. In muka ɗauki fassarar malaman tafsir cewa Allah ya kai Annabi Adama, za mu zo mu yi fassara ayar Allah ya da gobe ko jibi. Allah halicci annabi ya karanta Adama yarurruka duka. Shi kuma Charles Darwin yana cewa dan adam wai daga baya ne ma fa tukunna ya developing language, da dan adam baya magana dan ba da yare, daga baya ne ya fara kirkiro. To da yanzu idan zai so, yana so ya ce kaza, to me zai ce? Yana so ya ce kaza, to me zai ce? Yana so ya faɗi kaza, to me zai, wani suna zai bashi? Kaga wannan ya karyata wannan ayar da take gaban ayar 31 da ke cikin Suratul Baqara. Da haka wannan kwata-kwata wani tunani ne shi yake yi, saboda shi ba musulmi ba ne dama, yana tunanin nature ne yake yin komai. Yana da wani tunani kuma Daga experiment da yayi, akwai wani bature ya zo yayi experiment a bayan shi a 17 wani abu haka, yace wai physical and genetic similarities shows that modern human has a very close relationship with other groups of primate species like chimpanzee and gorillas. Sun gano cewa maniyin wasu halittu kaman gwaggon biri, chimpanzee da gorilla, gwaggon biri, wai maniyin su yayi kama da maniyin dan adam wajen discharge ɗinsa da wajen kaurinsa da kuma compounds da mani yake kunsa. An gane, kamar su ruwan maniyi din da 'ya'yan maniyin da adadin miliyan 170 da adam yake discharging a kowane fitan mani. Yace to an samu wasu kamanceceniya a cikin ita maniyin birrika da maniyin da ɗan adam yake da shi. Da haka wannan kamanceceniya da suka auna suka gano cewa maniyin biri yana ɗauke da shi da maniyin ɗan adam ma yana ɗauke da wasu abubuwa wanda sun yi kamanceceniya, sai ce okay, to kenan maniyin can na biri shine kenan ɗan adam ya girma da shi ya zama maniyin ɗan adam, tunda suna da similarities kusan 80% or 90%. Allah sa muna ganewa, kamanceceniya kusan kaso 80 ko kaso 90, maniyin biri yayi kama da maniyin ɗan adam ta wajen fuska ta kaso 80 cikin 100 ko kaso 90 cikin 100. Da haka kenan fa wannan birin shine fa kenan jelar shi ta faɗi, ya miƙe bar tafiya da kafa huɗu, sai kuma da mai tafiya da kafa biyu. Da haka wannan na daga cikin tunaninsu saboda sun samu sun yi wannan experiment din. Wannan kuma ai ba hujja ba ne. Me yasa? Saboda duk maniyin rijal, indai aka ce wannan abin namiji ne, kowane irin dabba ne shi, in dai namiji ne, zaka samu maniyin sa yayi kama da maniyin namiji. Ka duba maniyin jaki mana, maniyin doki, maniyin koda maniyin bunsuru ai fari ne mai kauri. To shi ma sai a ce shi ke adam da bunsuru ne mutum, sannan shi ma jilan shi ta faɗi ya koma ya zama mutum kenan. Ba hujja ba ne kawai dan an ga kamanceceniya ta halitta. Bayan nan har ma malamai suke cewa kaman Fadlullahi al-Jilani a cikin Fadlullahi Samad, sharhin Adab al-Mufrad, yake cewa ai matsala ma za ta same su da yawa. Ta yadda matsala za ta same su shine dan adam, me yasa gashi muna ganin birrai a duniya? Har yau akwai birrai ai, har yau akwai gorilla ai, har yau akwai chimpanzee ai, akwai birin da yake da shekara 100 ai, akwai mai shekara 60. In dai har biri ne ya rikide ya je shi ta faɗi kuma mutum, ai ya kamata watan wata wayannan birran da muke gani su ma wataran su samu promotion, an gane ai, su samu ci gaba, su ma jelas ta faɗi maka kawai sun koma mutane, sai su shigo mana gida mu fara rayuwa tare da su. Tunda ba su taɓa canza sun koma mutane ba, kinan ba su ba ne dan adam. Suna cewa wai they share common ancestors that live between 8 to 6 million years ago. Dan adam da birrai sun yi tarayya wajen kakanni ɗaya a kamar shekara miliyan 6 zuwa miliyan 8 a baya. Shekara miliyan 6, shekara miliyan 6 baya zuwa shekara miliyan 6 baya ko shekara miliyan 8 baya, da biri da mutum kakansu ɗaya. Eh, za ka samu kakan shi biri ne, amma kuma sai dai kuma a cikin yayan shi gashi akwai mutum wanda shi jela shi ta faɗi. Ko muna ganewa? Sun ce asalin ɗan adam na daga cikin shi inventions ɗinsa, asalin ɗan adam, wai asalin ɗan adam ya samu ne a Afirka. Eh, human evolves in Africa. Asalin shi ɗan adam wai ya samu ne ma a Afirka. Ƙasar da ɗan adam ya fara hijira ya fara zuwa da a Afirka ne kaɗai akwai mutum. Asalin mutum baƙi ne. Ai baka taɓa ganin farin biri ba ai, baturan biri. Duk biri baƙaƙi ne a yawanci. Ya ce to don haka biri tun daga baƙi ne, a sai ɗan adam baƙi ne, baƙi aka fara ɗan adam. Ɗan adam sai ya hijira ya koma Asian countries saboda ya samu weather, ya samu ruwa, ya samu waye, fata sai ta zama so moisturize, fata ta zama to ta ɗauki ruwa da yawa, sai ɗan adam yake ɗan yin haske haske. Daga haka ne sai aka samu ɓangaren Turawa, can kuma sai aka samu ɓangaren Larabawa, can aka samu ɓangaren kaza, saboda yanayin weather da yanayin ruwa da kaza da kaza da humidity da ke wajen da waye da waye da waye da waye da waye. Wannan kuma ya saba Qur'ani. Lokacin da Allah ya saukar da Annabi Adam ma, ba Afirka ka saukar da Annabi Adam ba. Qul habitu minha jami'an ba'dukum li ba'din adu. Za mu ji maganganun malamai ina ma aka sauke Annabi Adam ne wai. Wasu ce a Makka, wasu ce a India, wasu ce a Palestine, wasu ce a ina, wasu ce a ina. Ba wanda cikin malaman tafsiri ya kira Afirka ma. Kuma ba wani cikin malaman tafsiri ya ce an saukar da Annabi Adam baki, baka fata. Ba saukar da Annabi Adam baka fata ba. To su kuma sun ce asalin ɗan Adam ma evolved in Africa as black. An same shi ne baki as a Homo sapiens sapiens.
An gane ai? Eh, Homo sapiens sapiens ana aka samu dan adam ya zo ne baki. Eh, baki ne, daga nan ne ya fara samun ci gaba. Kaga yanzu su a tunanin Charles Darwin, in yanzu zaka iya tafiya ƙasashen Asia, su ina su ina, kai baƙar fata zaka yi rikida kuma bature. To a yanzu karan kansu turawan da akwai turawa wadda arna ne 'yan uwansa, kuma wadda ba masu da addini, su ma 'yan naturalist ne kamar shi ɗin, 'yan komai nature ne yake yi. Su da kan sun kalubalanci wannan theorem ɗin nashi da wayannan ka'idojin nashi, ta yadda me yasa gashi akwai Black Americans kuma akwai white Americans, to me yasa wai yau da gobe Black American bai kuma white American ba? Wannan wani professor ne a cikin turawan yayi wannan binciken, yace ba a taba ganin yau Black American ya koma white American ba. White American na nan a white American, Black American na nan a black American. Yace suka ce kuma me yasa gashi har yanzu a sassan Africa har yanzu akan samu tula, aka samu farar fata, kamar irin su Egypt in ka je ka akwai Larabawan Egypt, an gane, irin su Morocco in ka je ka akwai fararen fata. To kuma an ce asalin su root su baƙaƙe ne, to me yasa zaman su kuma fararen kenan a African countries kuma bai maida su kuma baƙaƙe ba still? Kuma muna ganewa? Da haka wannan ayar na daga cikin abin da ta rusa shine Charles Darwin theorem. Allah ya sa mun dace. Akwai tambayoyi. Wannan yana cewa, tambaya na shine, yau na tashi yin sahur ban ji kiran sallah ba, sai na ji ana tada iqama, watan an shiga sallah. To malam, menene hukuncin azumi na? In dai har ka dama baka duba agogo ba, ko kuma ka sa alam ba a lokacin alam ɗinka ya buga ba, akwai sakacinka dama a cikin baka yi sahur akan lokaci ba, kai sahur a bayan lokaci ya riga ya wuce, za ka rama wannan azumi guda ɗaya. Eh, in dai akwai sakacinka, duk wasu ka'idoji baka bincika, duk wani abu da ya kamata ka tabbatar na lokaci baka duba agogo ba, ka tashi baka duba wani daga cikin sakaci da Ibn Baz a zamanin yanzu yace mutum zai iya abin azumin sa. A cikin fatawa Ibn Baz yace duk mutum ya farka zai yi sahur, musamman a inda ake da maraya, ya kamata mutum ya duba agogo kafin ya yi sahur. Idan ba maraya yake ba, bai da agogo, to ya fita ya duba alfijir kamin ya ci abinci, don tabbatar da cewa bai yi ci abinci a bayan alfijir ya fito ba. Kaga wannan daga cikin hanyar da zaka kauce wa sakaci, ta yadda ba za ka zo kana cin abinci a bayan lokaci ba. Da haka abin da ya buƙata, in dai ba a samu bincike a ka duba agogo, agogonka sai ya nuna maka cewa yanzu fa ƙarfe 4 ne, kai agogonka haka yana ma ka duba agogo, ko ka fita ka duba ga alfijir bai fito ba, ka ci abincinka da yaƙinin cewa lokaci bai ba, da yaƙininka kawai sai ka kuma ashe lokaci yayi. To wannan kaga babu sakacinka, babu ramakon da zaka yi. To amma a malikiyance suna ganin saboda bara'ati zimma, karama wannan azumi guda ɗaya shi yafi kwantar da hankali, kuma shine fatawar da ta firin jaye wajen malamai, shine karama wannan azumi ƙwaya ɗaya shi yafi, dan kai ma zaka fi samun nutsuwa. Malam, mutum ne ya samu raka'a biyu da liman, shin ya halatta ya karanta Fatiha Fatiha kawai, ko sai ya hada da sura a sallah mai raka'a huɗu? A wannan shine abin na faɗa jiya. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha. Muka ce faqadahunna ay fa atammahunna ne. Allah ba ka ce ya biya sammai guda bakwai, sai malamai suka ce ya biya a wajen shine ya cika su sammai guda bakwai. Da haka kenan da manzo Allah ya ce faqdu, arwayar ku biya, ita ce ruwayar da ke fasa shine ruwayar fa atimmu, ku cika. Da haka sallah idan har ta ƙwace maka, sallah mai raka'a huɗu, ka samu biyu da liman, Fatiha Fatiha kuka da liman, ya kuka yi tahiyya, liman ya sallama, kai idan ka tashi abin da yafi dacewa da kai shine ka kawo Fatiha Fatiha ka cika, shi yafi da ka biya. Dan ka biya maka ce ka ma juya sallar a baibai ko musulmi yarin jihadi wannan cikin fiqul ibadat. Idan kuma raka'a ya samu da liman, ya halatta shi ma ya karanta Fatiha kawai a sauran raka'o'i guda uku? A'a, anan kuma idan raka'a ɗaya ka samu, ai kaga uku ne ƙwace maka. To tunda uku ne ƙwace maka, wannan ta farkon nan ma ba biya za ka yi ba, shi ma cikawa za ka yi. Muna dai kan maganar mu cikawa ne. Ka samu raka'a ɗaya da liman, Fatiha kawai. Kai idan liman yayi sallama, ana bin ka raka'a nawa? To wannan wadda ka samu da liman ita ce raka'ar ka ta fari. Kenan za ka ɗauke ta kamar liman yayi Fatiha da sura ne da kai. Kai sai ka kawo Fatiha da sura raka'a ɗaya, sai ka zauna kai tahiya. Kenan da wannan ɗayar da waccan ɗaya sun maka biyu na fari, sai ka kawo Fatiha Fatiha guda biyu kuma a jere. Allah ya sa mun gani. Kaga nan ma ba biya kai ba, cikawa kai. Wallahu a'lam. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.